Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da safiya, sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Kada dai ku manta da danna mana like. Idan kuma wannan ne farkon zuwan ku tashar, to ku danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Littafin Dr. Muhsin, kashi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. A kashi na 17 mun tsaya a inda a hankali ya saki wani marayan ƙara yana ƙara damƙe marar shi, jin yadda ta yi mai wani tauri kamar dutse. Matse cinyoyin shi ya ƙara yi jin yadda girman shi take neman tsinkewa daga jikin shi. A ran shi ya ce, "Na shiga uku, yau ni me yake neman faruwa da ni haka?" Sosai ya ji jikin shi yana canzawa. Leɓen shi na ƙasa ya damƙa da haƙorin shi ya hau tauna shi, amma abin kamar ƙara shi ake yi. Yauwa, za mu ci gaba. A hankali ya miƙa ɗayan hannun shi ya ɗauko wayar shi, lambar Anty Hajara ya danna ma call. Jin ta yi sallama ya sa ya fara ƙoƙarin motsa bakin shi, da ƙyar ya tattaro sauran kalaman bakin shi ya ce, "Anty, su waye suka haɗa zoɓon nan?" Jin tambayar da ya yi, ta yi saurin cewa sai Hindatu ne da Siyama, ta ita har ga Allah ta yi tunanin ya yi mai daɗi ne shi yasa yake tambayar ta. Can ƙasan maƙoshin shi ya ce, "Ki turo min Siyama yanzu." Da to ta amsa kafin ta katse kiran. Cikin kiɗimewa ya ƙara sakin wani ƙara mai cike da kasala da tsantsar sha'awa yana ƙara matse cinyoyin shi. A ran shi ya tabbatar maganin filin ne aka zuba a cikin zoɓon, kuma gaskiya mai ƙarfi ne tunda shi dai yana da ƙarfin jini, ba kowane magani yake affecting ɗin shi ba. Ƙasan kafet ɗin ya zame yana murginawa jin yadda duk ɗin shi take faman harbin iska tamkar za ta tsinke. Inna lillahi kawai yake faman nanatawa a bakin shi. Anty Hajara da ke zaune a falo, bayan ta katse kiran ta fara ƙwala ma Siyama kira. Daga ita sai wani leggings da ya kama jikinta sosai ta fito, rigar ma ƙarama ce, sai hula da ta ɗora saman gashin kanta da ya kwanta ta kafarta ta kafaɗar ta gwanin sha'awa. "Ki yi sauri ki saka hijab ɗinki, yayanku yana kiran ki, maybe kuloli ne zaki amso." Zaro idanuwanta tana ƙifta su jin abin da Anty Hajara ta faɗa. Cikin tsananin tsoro ta ce, "Anty, yanzu fa an kusa kiran sallar magariba, kin ga ba a son ana yawo a irin wannan lokacin." Cikin ɓata rai Anty Hajara ta ce, "Wai Siyama, yaushe kika raina ni ne haka? Haka ɗazu na saka ki aiki kika ƙi yi ko? To idan an yi miki aure, waye zai dinga yi miki aikin?" Sai da ta turo ɗan tsukakken bakinta kafin ta juya tana ƙara jin wani tsoro ya mamaye ta. Bayan ta saka dogon hijab ɗinta da slippers ta fice tana wasuwasi a ranta ko kada ta je. Gaban faɗin nashi ta tsaya tana tunani kafin tana tunanin ta shiga ko kar ta shiga. Addu'ar ta Allah ya sa bai gano ta saka mai magani ba. Idan ko aka yi rashin sa'a ya gano, to ta san sai ya ɗura mata shi ko ta ƙarfin tsiya ne. Tunda ta taho yake hango ta ta jikin windon shi, har tsayuwar ta duk yana kallon ta. A hankali ya miƙe tsaye jikin ƙofar ya nufa yana danne jins ɗin shi saboda tsabar azabar da yake sha. Har idon shi ya yi jawur kamar garwashin wuta. Jikin bayan ƙofar ya laɓe yana dafe kanshi jin wani marayan kuka yana ƙoƙarin kubcewa daga bakin shi. Gajiya ta yi da tsayuwar kawai sai ta sadakas ta san yau kashinta ya bushe. A hankali cikin sanda ta tura ƙyauren ƙofar tana faman wurga idanuwa. Can ƙasa ta yi sallama, jin babu alamar motsin kowa ya sa ta nufi jikin dining table da zummar ta ɗauki tire ta yi tafiyarta. Garam ta ji an rufe ƙofar da sauri tare da saka key a jiki. Cikin tsananin tsoro ta juyo da gudu jikin ƙofar, amma ganin shi tsaye ƙiƙam kamar statue ya zuba mata mayan idanun shi ya sa ta yi saurin fara ja da baya. Still yana nan a tsaye bai ko motsa ba, kallon shi take yi sosai, hannun shi ɗaya da ke dafe da gaban shi shi ta yi saurin bin shi da kallo. Abinda ta gani ya matuƙar bata tsoro, wani gigitaccen ƙara ta saki tana runtse idanuwanta. Cikin kakkarwa da tsumar jiki ya fara jan ƙafar shi da ta yi mai nauyi saboda yadda yake kakkarwa. Matsawa ya fara yi gabanta yana ƙara ƙare mata kallo. Sai ya yi kamar zai lumshe idon shi sai ya buɗe su tar a kanta. Ita kuwa Siyama har zuwa wannan lokacin ta ƙi buɗe idonta, bata san ya ƙaraso gabanta ba sai ji ta ya rungume ta tsam ta shige cikin faffaɗan ƙirjin shi mai faɗi da cika. A tare suka sauke ajiyar zuciya mai nauyi, jin saukar ƙirjinta saman nashi ya saka shi jin wani yanayi. Jin wani yar a cikin jikin shi, karkar jikin shi yake tsuma. Jin kamar numfashin shi zai iya yankewa idan bai yi ba, to komai zai iya faruwa. Da sauri ya lalubo ɗan madaidaicin bakin ta ya cafke shi yana ƙara jin jikin shi na wata sabuwar tsuma. Waist ɗin shi ta riƙo jin suna ƙoƙarin zubewa ƙasa. Jin ta riƙo ƙugun shi yasa ya ji wani ƙarfi ya ƙara sauko mai, tana ƙoƙarin ture shi amma sai ji ta yi wofi ya cafke. Sai ji ta yi wuf ya ƙara ta gam, yana jin gaba ɗaya kamar ba a duniyar yake ba. Kuka take son saka mai amma ko da ta yi Ba zai ji ta ba saboda yadda ya kanainaye mata harshe kamar zai cinye shi. Anta Hajara take cikin toilet tana ƙoƙarin yin alwalar sallar magariba. Shaf ta manta da Siyama ta tafi part ɗin Dr. Muhsin, sai yanzu ta tuna. Cikin sauri ta nufo falon. Wayarta ta ɗauka tana ƙoƙarin kiran nambar shi. Jin ta har ka katse bai yi picking ba yasa ta ƙara danna wani kiran a karo na biyu. Shi ko daidai wannan lokacin tuni ya fice daga hayyacin shi. Sosai suke kokowa shi da Siyama na son ganin ya kai ga inda yake buƙata, amma abin ya gagara. Nema take tafi ƙarfin shi. Cikin jin haushin yadda take ƙoƙarin hana shi, ya tattare dukkan hannuwanta ya haɗe su wuri guda. Bayan ya zare bakin shi daga cikin nata, hakan ya saka Siyama dakatawa daga ƙoƙarin kubcewar da take yi. Ƙara rintse idanunta ta yi sosai jin ya keta ƙaramar rigar da ke jikinta. Sosai gabanta yake faɗuwa, a zuciyarta banda sunan Allah babu abin da take ambata, don ita kam yau ta san ta mutu kawai. Sosai ya ƙura a ƙirjinta ido, bai yi tunanin yarinyar ta yi girma irin haka ba. Ganin yadda suke cike tab kamar za su tsone mai ido. Ajiyar zuciya ya sauke yana kai fuskar shi saitin wurin. Da ƙarfi ya kai masa tafka kamar wani mayunwacin zaki. Ji yayi tamkar ya taɓa auduga saboda tsananin taushinsu da ya cika. Cikin sanyin jiki Anta Hajara ta ajiye wayar tana sintiri a tsakiyar falon. A fili ta furta, "Ya Allah ka sa dai lafiya." Jin alamar an taɓa ƙofar falon ya saka ta saurin kallon bakin ƙofar don ganin wa ke shigowa. Uncle Yusuf ne hannun shi riƙe da tasbaha, kan shi ko hula babu, da alama daga masallaci yake. Ƙarasa shigowa yayi, ganin ta a tsaye da alamar damuwa a tare da ita. Kallon ta yayi yana riƙo hannuwanta ya ce, "Gimbiya ta, lafiya dai ko? Naga kamar akwai damuwa a tare da ke." Sauƙi ajiyar zuciya ta yi a ranta tana tunanin ko ta sanar da shi ko kuwa ta ƙyale shi. Jin ya sake maimaita tambayar ta yi saurin cewa, "Ba komai, kawai ina tunanin Siyama ne. Ta tafi part ɗin Hajiya Kaka, bana so ta ƙi dawowa." Murmushi yayi yana duban ta don ya san Hajara akwai son Siyama, don ko yaranta ba ta kula da su kamar yadda take kula da ita. "To kuma wannan shine abin damuwa? Wato baki son 'yan matan su tafi su barki ko? To idan an aurar da su ya zaki?" Bata ce komai ba, ta yi murmushi tana bin bayan shi da suka shiga ɗakin shi. Cike da jin ciwon azabar da yake ratsa ta, ta saki wani uban ƙara tana damƙo damtsen hannun shi. Cikin magagin azaba ta gantsara mai cizo a gefen damtsen hannu. Amma abinka ga soja kuma jarumi, bai ma san ko tana yi ba. Shi dai burin shi ya ƙarasa shiga ciki, amma me abin ya gagara. Duk iya ƙoƙarin shi ya kasa gano hanyar. Cikin sarƙewar numfashi ya ce, "Sorry, sorry Siyama, ki taimaka min, zan mutu." Ji ta yi ya bata tausayi ganin yadda yake neman shuɗewa, amma ji take ba za ta iya ba. Tura shi tai tana ƙoƙarin rugawa. Cikin zafin nama ya farɗo ta jin wani ƙarfi ya sauko mai kamar namijin doki. Ƙara ta saki ganin yadda yake cakuɗa ta tamkar wasu kayan miya. Sosai ya danne ta sai da ya sakar mata ƙarfin shi gaba ɗaya da ba za ta iya motsa ko da ɗan yatsar ta ba kafin ya nemi hanya. Mugun ƙarar da ta saki da ƙarfi ya yi daidai da lokacin da aka buga ƙofar falon. Tun ƙarfi yake shigar ta kamar ya samu wata babbar mace, don tuni hankalin shi ya gushe daga jikin shi, bai san wace duniya yake ciki ba. Da ƙarfi Faruk yake buga ƙofar falon sakamakon kiran da Anta Hajara ta yi mai akan ya zo ya taho da Siyama, saboda yadda hankalinta ya kasa kwanciya da zuwan yarinyar part ɗin. Kiran wayar Faruk ya fara yi amma ba a yi picking ba har ta katse, haka yi ta faman kira. Aƙalla ya yi missed call ya fi biyar amma babu alamar zai ɗaga. Shi ko gogon naka Dr. Muhsin ya zage sai kwasar gara yake yi. Tun yana yi a hankali har ya zage ƙarfin shi. Jin wani ƙara da ta yi tare da ƙanƙame shi ta zube a ƙasan kafet ɗin. Cike da tsoro ya ɗago ta yana jujjuya kanshi saboda bakin shi ya ƙi buɗewa. Ji yake idan har ya yi magana to numfashin shi yana iya ɗaukewa saboda tsabar wahalar da ya sha. Bakin shi ya tura cikin nata ya fara hura mata iska. Yana fita da nata, still hannun shi yana bisa na shanunta, jin wani taushi daga gare su tamkar yana taɓa fulawa. Da sauri ta ƙara ƙanƙame shi, jin numfashinta ya da. A hankali ya zare bakin shi, sai a sannan ta samu damar sakin kuka mai ɗaci da cin rai. Jiya wani sabon feeling yana ƙaruwa a cikin shi. Ƙoƙarin ƙyale ta yake yi amma ya kasa saboda jin kamar yanzu ya fara jin feeling ɗin. Sosai take kuka kamar ranta zai fita, wanda muryanta ba ta fita sai hawaye da suke bin gefen fuskarta. Wani sabon kuka ta ƙara saki lokacin da ta ji ya ƙara kai ziyara ƙasanta a karo na biyu. Duka hannuwanta ta saka ta rungume waist ɗin shi, jin wani azababben zafi yana ratsa ta. Hakan ya ƙara ba shi damar kusantar ta yanda yake so. Siyama bayar Allah tun tana iya jin yadda yake sassaƙar tamkar ya samu tuwo har sai da ta daina ji, sai ajiyar zuciya da take faman saukewa. Hawaye masu ɗumi suke sulalowa ta cikin idanuwanta, gaba ɗaya ji take yi duniyar tana juya mata saboda tsabar wutar da take ansa. Ihun daɗi yake so ya saki amma bakin shi ya ƙi buɗewa, sai gurnani yake kamar zaki. Ji yake ƙwaƙwalwar shi ba za ta iya jure wannan daɗi ba. Daidai lokacin da aka sake buga ƙofar a karo na ba adadi, a daidai wannan lokacin ne Muhsin ya buga wani ihun da ya karaɗe cikin falon tare da ƙanƙame ta tamkar zai mai da ita cikin tsokar jikin shi. Tsabar wani abu da ya ji ya ratsa ƙwaƙwalwar shi da gangar jikin shi.
Sun jima a haka yana mayar da numfashi, jin jikinta ya yi wani sanyi ƙalau tamkar babu numfashi a jikinta, ya sa ya yi saurin ɗago fuskar shi daga kan ƙirjinta. Gani ya idanuwanta sun wani kakkafe, da ƙarfi ya saki ƙara yana furta, "Na shiga uku, shikenan na yi kisan kai."